Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Da farko sunana Architect Hamisu Ibrahim Tumbuɗi, ɗaya daga cikin darakto na wannan fim, wato Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Baita Abubakar Dan Sola, executive producer na wannan fim mai suna Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hamis Magaji Abdullahi, wanda aka fi sani da Ɗan Birni, jarumi a cikin wannan fim, wato Gidan Fulani. Wato Gidan Fulani ya zo muku da ƙayatattun abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi.
Tare da nishaɗantarwa kuma da ilmantarwa da kuma gamsar da ɗan kallo. Sai da kira ga nake so na yi ga abokanan sana'ar wato 'yan downloading. 'Yan downloading, mu sai da ku, ku sai da mu. Ina alfahari da ku. Da Allah 'yan downloading a ci gaba da ba mu haɗin kai wajen mallakar wannan poster, wato ta Gidan Fulani. Mallakar wannan poster da za ku yi ita ce za ta ba mu damar ƙara yin wani har mu tafi season 2, season kaza sauransu.
Ku ba mu haɗin kai domin kuma ya zamanto a ce halak ɗin kuke ci, kada ya zamanto a ce mutum yana tura wannan fim mai suna Gidan Fulani kuma bai mallaki ainihin wannan fasta ba. Duk inda kake, muna da marketers, Kano ne, Kaduna ne, akwai marketers ɗinmu mai suna Abdullahi Dogo, yana nan yana raba ta gari gari ko ina wannan fasta za ta isan Allah ya so ya yarda. Da fatan da Allah za a ba mu haɗin kai, musamman 'yan download.
Kar ku manta, wannan fim mai suna Gidan Fulani akwai abubuwan da in har kika sake ko ka sake ka fara kallo ba za ka iya tashi ba, domin akwai saƙon da ake so ya miƙa kuma ya miƙa kuma za ku gamsu. Gidan Fulani, kar ku manta, ku neme mu a channel ɗinmu mai suna Gidan Fulani 24 TV. Gidan Fulani 24 TV. Taku ce, tamu ce, Gidan Fulani.
Gidan Fulani, oh Gidan Fulani, oh Gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye Gidan Fulani, Gidan Fulani, oh Gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh Gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta yiwu ba. Gidan Fulani.
Alto! Kuna ina wannan abu yake faruwa?
Arɗo, a radun Allah mi wala ɗon, lokaci bana nan.
Barde, ina kake zuwa daji ne?
Na tafi sassaƙe-sassaƙen magunguna.
To ga abin da ya jawo. Kaga abin da ya jawo gashi.
Kai, Aradun Allah da na san wane ne. Aradun Allah ko mutum ko aljan ko wane ne cikin waɗanda suka kore mana shanu. In dai suna raye, aradun Allah ne sai na nemo su kuma sai mun ga bayan su kasuwa.
Da an yi haƙuri da Allah zai bayyana.
Haƙuri? Ni kake cewa in yi haƙuri?
Aradun Allah Alto da ba don kai ba ne, idan ba da yanzu kana wallahi da yanzu Alto na kwashe.
A kore mana shanu.
Kai Ardo, aradu zan buge Alto.
A kashe mana yara. Kashe in yi haƙuri? Alto ka kiyaye ni. Wallahi wallahi ba zan bari ba.
Ta da.
Ba zan bari ba.
Kai Jangudo ya ake ya ake. Ko ba haka ba ne ba?
Kwarai kuwa, don mu a rugan ga abun da Harɗo ya ce da shi muke amfani.
Duk abin da ka ce Arɗo a rugan nan, billahi lazi shi za mu yi.
Airo. Iro. Ba mu da maƙiya irin Kaɗo. Suna siga kawai haka kawai naggenmu, ba su siga gonansu ba, su riƙa kashe muna nagge. Ɗan abun da za su ci bai kai ya kawo ba, suna kashe mana sanu.
Gaskiya ne, ka san mene? Amma in sun san wata ba su san wata ba. Da zarar mun fita kiwo da naggenmu, mun je kusa da amfaninsu, mu cusa dabbobinmu cikin amfaninsu.
Gaskiyarka, gaskiya ne. Saboda abin da yake faruwa, Kaɗo da su da shugabanninsu ba sa yi mana adalci kwata-kwata, haradin Allah. Haradin Allah ba sa yi mana adalci. Abin da bai taka kara ya karya ba, akan hatsin da bai taka kara ya karya ba, sai a kashe mana shanuwa. Eh? Fi sabilillahi, wannan gaskiya ne? Ba gaskiya ba.
Kwarai kuwa jinin Harɗo, kai ne Harɗo, kujera na jiranka.
To bari, yanzu abin da za a yi, mu shiga daga ciki, saboda akwai abin da nake so za mu ɗan yi.
Mu biya ta gonan Bello, sai mu.
Gona kuma? Shanun fa?
Mu je can suna can.
Masha Allah. Shanun suna can?
Wallahi ni kan cimakan nan yaushe wahala kuke bani. Ke ƙaraman nan ki zo ki ci man jaririya.
Dama kina nan.
Ina nan wallahi.
Dama na je gun shanu ne ban ganki ba, sai na zo nan.
To Shanti ba na ga mun haɗu da ke ɗazun ba.
Ina da wani magana ne da zan tattauna da ke.
To Shanti, me ya faru?
Wai ni me yasa samarin garin nan ba sa zuwa gurin ki ne? Akwai wani matsala ne?
Shanti, wallahi babu wani matsala. Amma kuma ba abun ki ba, ni da nake da jarumin maza a garin nan, wa zai zo guna?
Kina nufin Barde?
Shanti, ya aka yi kika shaurin gano ni da nake buga soyayya da Barde, wa zai zo inda nake? Ani ta Barde ne kaɗai, she Barde. Ko akwai wani matsala ne?
A'a, a'a, ban san wani damuwa ba.
To yanzu sha me kuma?
A'a, ba komai.
To mu ji, oh, albishirinki.
Goro.
Ai kun ga miki shanuwar Barde ta haihu.
Yaushe?
Ɗazun ta haifa ya fara sol kyakkyawa.
Allah sarki.
Aradu ko mu je in nuna miki ita.
To.
Manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, wo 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 gidan Fulani. A gidan Fulani munafuncin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba.
Rabe rabe na.
Amma dai saƙona yana iso miki ko?
Saƙon me kuma?
Saƙon gaisuwa mana.
Oh, gurin AI. Ai ni ma ina kawo mata naka, ba ta gaya maka ne?
Saƙonki yana zo mun.
To shikenan.
A'a, wai tsaya. Bintu, me isa in ina tare da ke ne sai in dinga ganin kina so za ki tafi ne? Me ya faru? Bintu, ko ba kya so na ne?
A'a, ina shan kamana. Amma
Amma me? Bintu, na ga alamun akwai wani abu da yake so zai ɗauke miki hankali ko kuma kina tunanin wani abu.
Iro, ni kan babu komai, kawai dai mu je ka taka min. Ka shan yaya ya kusan dawowa.
Shikenan, ba damuwa, mu je.
Amma Rabe.
Umar, ina jin ka.
Na fuskanci fa kai makaho ne, ba ka ganewa in ba taɓa ka da kara akai ba.
Ban fuskanci me kake nufi ba.
Magana ce dai akan Bintu. Saboda kaga mutanen nan ba ƙaunar mu suke ba, kuma ba san ka suke ba. Kaga a can garin ku ga mata nan kuma suna son ka, amma ka tashi ka taho ka bar can ka zo nan ka nanike, bari ka ce yan nan garin kake so. Kaga wannan kuskure ne.
Ba za ka gane ba, Umar. Kai ma wannan yarinyar adalci, kai musu adalci mana. Kai sanin kanka ka riga ka san yarinyar nan tana so na. To mu dinga adalci a rayuwarmu mana.
A'a Rabi, ba fa magana soyayya bace ba. Magana ce ta gaba ce tsakaninmu da su. Nan muke zuwa mu shuka, su je su turo dabbobin su cinye shukar, su cinye mana amfanin gona. Kuma ba dama mu yi magana, muna yin magana sai a ce mu daidai ba. Da ƙarshe ma zo a ce za a ta da rigima. Kaga ko gaba ce tsakaninmu da su. Kawai saboda haka musu.
Dan Allah, dan Annabi, me isa ba ma yi wa kanmu adalci? Me isa mutane ba za mu dinga adalci ba? Mu dinga yi wa kanmu adalci, mu musu adalci mana. Eh? Na farko in ka duba rigagen da mutanen nan suke, an tashe su. Gidajensu da suke, mahukunta sun tashe su. Eh? To yanzu ina kake so su yi dan Allah? Sannan kuma shanunsu fa ba mutane ba ne, dabbobi ne. Ba za ka je ka ce kar ku je ku shiga gonar wane ku ci mai abin gona, kayan amfanin gona. Ba ji za su yi ba. Da haka kar mu zama dabbobin tsakanin mu da su mana. Mu bambanta menene wai menene dabba, me dan adam ne.
Kaga Rabi, da Allah dakata. Kai na fuskanci ba za ka fahimci me nake nufi ba. Sai lokaci saboda soyayya ta rufe maka ido. Amma wata rana za ka ce na gaya maka. Ni na tafi ma sai an gama.
Mu gaba ɗaya mutane kenan mu ba za mu dinga adalci ba, kanmu kawai muka sani. Haba, haba.
Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani.
Rabe?
Na'am.
Za ki sha mamakin nasa a kira ki ko?
Gaskiya.
To ba abin mamaki ba ne. Rabe, kin san dai duk shikin rigar nan, duk garin Gawo, babu kaɗan da ke ganinmu da girma ko mutunci irinki. Mu kuma muna ganin girmanki. To ba za mu ga abin da zai shutar da ke, har kuma mu yi shiru ba.
To me ya faru? To wani abin ne ya faru ko an ce na yi wani abu ne? Ranka ya daɗe.
Rabe, babu abun da kika yi, sai dai kawai ƙalubale da za ki fuskanta kuma yanzu.
Ƙalubale?
Aikin san Bintu.
Bintu, Bintu tawa.
Rabe kenan. To, Bintu taki. Amma Rabe, ka san babu wani wanda yake da iko da Bintu a rigar nan gaba ɗaya irin Barde ko?
To, wai Barde ba yana da aure ba? Ko aurenta zai ƙara yi?
To, Barde yana da aure, amma dai kam akwai ƙalubale a gare ki, sosai kuwa. Kin iya sharo?
Sharo, me ya sharo?
To da Hausa shaɗi.
Shaɗi. To ani ko menene akan ta zan yi? In yau aka ƙirƙiri wani abu, in dai akan ta ne zan yi.
To duk da dai kin shaida za ki yi, ina baki shawara.
Ki je ki yi shawara kamar yadda na yi maki bayani a baya. Abinda shawara ta baki, hai ka zo, hai kai min bayani kafin a fara komai.
To shawara, to wace shawara zan yi kuma ne?
Ki je ki yi shawara akan wane ne Barde.
Bardan nan abin da ba aljani ba ne?
Eh, mutum ne.
Kuma?
Mutum ne. Amma duk da haka dai na barki lafiya, ka je ki yi shawara.
Kalamma, anya za ka cika da imani kuwa?
Wannan maganan me kake gayan Burema? Jiya jiyan nan fa, Burema, ka kashe mace da ciki fa.
To ai gani ne nauyin nata zai yi yawa. Ga ciki, ga tana tafiya da kyar, shi yasa aka yi mata hakan ko?
Ai, malam lafiya? Ina Tola?
Shine muka ce lafiya?
Ai da kai ina malam?
Ina Tola?
Shine lafiya?
Tola nake son gani.
Tola?
Shine na ce maka lafiya.
Suna na Rasha.
Ha? Ha? Kai ne Rasha dama?
Dama kai ne Rasha?
Ni ne Rasha.
Ammunition ko magazine ne?
Ba maganar wannan bace. Akwai maganganu tsakanina da shi wanda za mu ɗan tattauna matsalolin abubuwanmu.
Za mu iya zuwa.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya ɗan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Kai, wayo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugun, zugun, azugun, azugun, zugun, azugun, zugun, azugun, zugun.
Fafutuka.
Ai, tun da ake kai masu sabis, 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi, ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma kin san digiri? Eh, wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina Takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mutum nan.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne, da matsiya ne, da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka!
Ai akwai mai 10 eyes. La, an ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na naira 7,000.
Za ka iya fitowa ka ga almajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali, barawo da sallama. Wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne, ni ma muguwa ce.
Kai, shito!
Rage mai zubin larura. Ka gaba ɗaya kan rayuwarka
Ka ci banza ka sani.
Fafutuka! Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Ya zama dole sai mun yi kuɗi at all cost.
Ba ku da kuɗin da za ku sayi imani na da mutunci na daga ku har shi honorable ɗin.
Dalla dakata malam. Kar ka manta kai fa keke ne. Ya za a yi kana keke ka tari gaba da gaba da jirgin sama?
Ni nake da nukiliya a hannuna wanda zan harbo jirgin.
Sansanin matasa, sansani. Sansanin matasa, sansani.
Sansanin matasa.
Mun shigo da aƙida mai kyau. Ba cuta ba yaudara.
A wani zancen banza da kuna ina tare ku kuna hidime, eh, har wani yaro guda ɗaya wai haɗa wani sansanin, wai hijabar, wai haɗa sansanin matasa a nan gari ina garin, in ba ku wani ban da shi sai ki ɗauke da shi ba gaba ɗaya.
Kai saurara. Kana ofishin hukuma ne nan, ofishin SS, ba gidan taron suna ba ne, ba biki ba, ba birthday ba, inda kuke liƙa kuɗi a banza a wofi.
Sansanin matasa. Rayuwa tun asali zamanta sai da shiri domin gwagwarmaya ce. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon fina-finai da idon basira. To ku sha kurminku, shahararren kamfanin nan wato Hayax International, wanda ya taɓa lashe babbar kyauta ta shirya fina-finai masu ma'ana, wato Best Film Award from National Film and Video Censorship Board, ya zakulo muku haziƙan jarumai a cikin fim ɗinsa mai dogon zango mai suna Sansanin Matasa.
Kai da Allah can. An gaya maka ganin wannan rufin ganin mai unguwa ne, to sai me?
Ni ban da abin cewa yanzu.
Ina gaya maka ba na son ka, ba a son dole.
Ke wace ce? Ke kin isa ki hana shi wannan abubuwan?
Shi namiji kamar takalmi ne, ki zira shi ki cire.
Ko dan baya baki ka san ki ne.
Akan data ma 1 GB ya fara raki? Na seta masa hanya.
Sansanin matasa. Turka-turkar da suka buga sabon salo ne ya bayyana sun zo da wani sabon canji wanda ya rikitawa jajayen wuya lissafi. Sansanin matasa.
Ina jiye maka raɗaɗin azabar da zan sa a gana maka.
Kakkamanta a dokar ƙasar Najeriya ko fa iya da yanci.
Za mu haɗu.
Rubutawa da kuma tsarawa Malam Yahaya Ilyasu Fage, sannan shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood the Evergreen, wato Dawisu Baka Tsufa, Awal Muhammad Dangata, shi ya bada umarnin wannan shirin. Daukar nauyin shirin the young producer of the era, wato Bello Yahaya Ilyasu.
Duk wanda zai iya wasa wa mutum aski, watan ya nuna kenan zai iya kashe mutum.
Akan soyayya. Mene soyayya? Ana soyayya dole ne?
Ba haka ba ne, ai wannan yarinya 'yan mu ce.
Lina da Abdullahi.
Sai an kwata mata 'yancin ta. Dan shi dan manya ne.
Wannan abun ai kaga ne, sharri ne.
Kai nan arewa ce fa ba kudu ba. Everybody kneel down. Kai. Ina ka.
Ka san shi mugu ba a san inda yake ba. Za su iya canza kamanni kuma su zo su cutar da ku.
Sansanin matasa. Kowace Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar YouTube ɗinmu mai suna
Sansanin Matasa TV.
Sansanin Matasa.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba.
A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓoye ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓoye ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke.